Masha Allah, yanzu yanzu aka rantsar da sababbin dakaran sojoji a ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu nan aka samu nasarar rantsar da sababbin sojoji a cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma su kansu da suka rantsar da sababbin sojojin sun yi wasu bayanai a dangane da rantsar da sababbin sojojin da suka yi, tare da bayyana wa ƙasar Nijar irin nagartar sojojin da kuma 'yancin da suke da shi akan cewa su ba wa 'yan ƙasarsu a rai da kuma rayuwa ga baki ɗaya, ma'ana dai su ba da lafiyarsu da duk wani numfashi nasu a dangane da kare ƙasarsu. Wato dai an hori sojojin Nijar ɗin a haka ne. Za mu iya cewa alhamdulillahi, wannan shine farkon yaye sababbin sojoji da hawan sabuwar gwamnatin Abdulrahman Tchiani a dangane da tafiyar gwamnatin soji ta ƙasar Nijar. Za mu iya hange da ganin cewa a daidai wannan lokaci watakila wannan horon ya sha bamban da duk wani horo da aka taba bayar da sojoji a cikin ƙasar ta Nijar. Duba da cewa gwamnatin soji ce kuma aka yaye soji. To a don haka dole ne za ka ga akwai bambancin yaye da kuma wanda yayin da ake a baya. Hakika dai dama ƙasar Nijar ta saba ta kuma ƙware wajen ɗaukar sababbin sojoji a ƙasar Nijar ɗin, amma sai dai an ayyana cewa a daidai wannan lokaci ba a taɓa yaye sojoji waɗanda aka yaye kamar na wannan lokacin ba, saboda sojojin sun sha bamban da sauran sojoji da aka saba yayewa a ƙasar ta Nijar ɓangaren ba da horo da kuma ɓangaren adadin yawan su da aka yaye a babban birnin ƙasar Nijar ɗin, wato birnin Niamey. An yi wannan tattaunawa ne, haka zalika an yaye sojojin ne a ƙasar ta Nijar, haka zalika a babban birnin ƙasar ta Nijar, wato dai Niamey. Hakika hakan ya faranta wa al'umma da dama a dangane da ganin cewa sabuwar gwamnatin tana ƙoƙari haɗe da yunƙuri wajen samar da ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar, haɗe da rage raɗaɗin talauci da kuma rage manya-manyan waɗanda suke marasa aikin yi a cikin ƙasar ta Nijar. Bi ma'ana dai daga cikin sojojin da aka ɗauka an hango dama ga baki ɗayansu dukkan su matasa ne masu jini a jika, haka zalika waɗanda suke da buƙatar a tallafi rayuwarsu ta ɓangaren basu aiki ko da na menene, wanda kuma sai aka ɗauke su sojojin ƙasar. Kaga kenan ya zama taimaki in taimake ka, suna taimakon gwamnati, su ma kuma gwamnati suna taimakon su ɓangaren biyan su da suke, kuma suna taimakon al'ummar ƙasar su. Aikin da ya kasance ribobi da yawa. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da yaye sababbin sojojin da aka yi na ƙasar Nijar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.